ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
نعم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين وأسعد النبيين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن دعا بدعوته وسن بسنته إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah Tabaraka wa Ta'ala, mai kowa mai komi, wadda ya haɗa mu wato yau 26 ga watan Ramadan, hijiran Annabi sallallahu alaihi wasallam shekara 1442, wanda ya zo daidai da 8 ko ga watan 5 2021 kalanda na Grigori, don ci gaba da tafsirinmu. Muna cikin Suratu Yusuf. Insha Allah za mu tashi akan aya ta 21. Muna roƙon Allah Maɗaukaki ya sanya mana albarka a karatun, muna roƙonsa ya gafarta mana. Na'am, sai Allah ya ce.
وقال الذي اشتراه من مصر لامرأته أكرمي مثواه عسى أن ينفعنا، عسى أن ينفعنا أو نتخذه ولدا. وكذلك مكنا ليوسف في الأرض ولنعلمه من تأويل الأحاديث. والله غالب على أمره ولكن أكثر الناس لا يعلمون.
Na'am, jiya mun karanta, mun tsaya inda suka sai da shi. An gane? To yau Allah Tabaraka wa Ta'ala sai ci gaba da gaya mana wa qala allazi ishtarahu min Misra limratihi, waɗanda suka saye shi, wanda ya saye shi a Misra, wato ya gaya wa matarsa, tunda sun saye da shi. To wanda ya saye shi gashi yanzu sai ya gaya wa matarsa. Malamai suka ce prime minister wato na ina, na Misra din a lokacin. Ya gaya wa matarsa cewa akrimi maswahu, wato ki girmama mazaunin shi, ko kuma ki girmama shi, wato ki bashi masauki mai kyau, a mutunta shi. Yanzu an samu wato ya siya wato abin nan yaro kenan ko, da aka ta zauta ta samar masa, ta girmama wato abin nan nashi, masaukin shi. Asa an yanfa'ana aw nattakhizahu waladan, da sannu zai amfane mu ko kuma mu riƙe shi ɗa, mana zai amfane mu ko kuma mu me da shi ɗa. An gane wannan? To tsakanin biyu kenan, zai amfane su ko kuma wato su riƙe shi a matsayin ɗa. Don haka ki kyautata masa wato abin nan nashi, ki kula da shi, abincinsa, abin shansa, komai dai a kula da shi, tunda sun an sayo shi yana yaro, bai girma sosai ba, so yana buƙatan kula. Da haka gashi ki kula da shi. Shi yasa ya ce ko zai mana amfani ko kuma za su riƙe shi a matsayin wato ɗa. Allah Maɗaukaki ya ce mana kaman haka ne, wa kazalika makkanna li Yusufa fil ardi wa linu'allimahu min ta'wilil ahadith. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya samar ma Annabi Yusuf alaihi salam wato abin nan a bayan ƙasa, ya zaunar da shi a bayan ƙasa, ya bashi dama, ya girmama shi, ya abin nan nashi, ya arzuta shi, ya sa aka kula da shi. Saboda me? Yace don walinu'allimahu min ta'wilil hadis, dan mu sanar da shi fassaran wato mafarki, ko an za a sanar da shi fassara wato na mafarki, wanda zai zo ya gaya mana a bayan mafarkan da zai yi da sauransu, wanda insha Allah wannan sai a shekara na gaba, wato idan ba mu mutu ba. To wannan Allah Tabaraka wa Ta'ala yana nuna mana cewa ya ba mu Annabi Yusuf dama a bayan ƙasa, ya ba shi kula irin nashi na Allah Tabaraka wa Ta'ala, saboda ya samu inda zai zauna ya rayu har ya girma ya kai daidai lokacin da Allah yake buƙata ya ba shi annabci, sannan sai ya ba shi annabci. Da haka sai aka gyara masa rayuwarsa tun farko tukunna. An gane, kamar yanzu yadda mu muke ta faɗi tashi kowa ya gyara wa ɗansa rayuwa. So Allah Tabaraka wa Ta'ala haka yake shirya ya kimtsa annabawansa.
Tun suna yara ya sani, ya zaɓe su. Da haka zai kimtsa su, wato su zama mutane tun suna yara. Akwai mutunci, ba za a ce ba mutunci tattare da su ba, haka kuma ba za a ce ba tarbiyya ba. Haka za su zauna lafiya lau har su kai shekaru da Allah Tabaraka wa Ta'ala yake buƙata. Don haka sai Allah ya ce wallahu ghalibu ala amrihi. Allah Tabaraka wa Ta'ala yake cin nasara ko galibu, mai rinjaye, ala amrihi, akan al'amarinsa. Abinda Allah Tabaraka wa Ta'ala ya kaddara duka, to lallai cin nasaran a gujen wa yake? A gujen Allah ne tabaraka wa ta'ala. Ba wanda zai rinjayi Allah. Abinda Allah yake so ɗin nan, to shine zai faru. Da haka duk wani makirce makirce da muka fara karantawa suke ta yi, suke ta yi, suke ta yi, a ƙarshe dai abinda Allah yake so ɗin nan shine zai faru, ba abinda su ba sa so ba. Da haka kai ma ka sani wallahu ghalibun ala amrihi. An gane wannan? Ba ana ba ku lakanin wallahu ghalibun ala amrihi ba? Ko dai ahli sunna an bar ba da yanzu ba lakani ta nan ko sai ta can akwai lakanin wallahu ghalibu ala amrihi. Baya nema fa, amma wayan bashi ya riƙe zai ci nasara akan abun da wato yake nema. Ta ina? Babu. An gane wannan? To Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya ce mana walakinna aktharan nasi la ya'lamuna. Mafi yawan mutane wato ba su san wannan ba, ba su san abun da Allah ya tanada ba, ba su san abun da Allah Tabaraka wa ta'ala yake nufi ba. Da haka sai sun yi wannan, a fita wannan zangon, a fada wancan zangon, a fita wannan zangon, har a je inda Allah Tabaraka wa ta'ala wato yake buƙata, abunda yake so. To yanzu mun ji a nan aya ta gaba Allah Tabaraka wa ta'ala zai ƙara ba mu yanzu Annabi Yusuf ya samu inda zai zauna, prime minister, gidan prime minister. Ka san kula kuma ya ƙare ko? Ko gidan supervisory councilor kake, ai ko so ɗaya za a yanka kaza ko a sati, supervisory councilor, bare a ce councilor ko waye ko gwamna ko chairman ko ni abu haka. To gidan prime minister yake. Kaga ikon Allah, daga rijiya zuwa ina? Zuwa gidan prime minister. To haka Allah yake so. Daga son in Allah yana so sai ka zama gwamnan Adamawa, babu wahala a ciki. Wallahu ghalibun ala amrihi. In Allah ya so ɗin nan ba wanda zai rinjaye shi. Ka kwantar da hankalinka, in kana da rabo zaka zama. Sai Allah ya ce walamma balaga ashuddahu.
ولما بلغ أشده آتيناه حكما وعلما وكذلك نجزي المحسنين.
Sai Allah ya ce walamma balaga ashuddahu, lokacin da Annabi Yusuf ya kai girmansa, atainahu, sai muka bashi hukuman, muka bashi hukunci, wa ilman, da ilimi. Allah ya ce wa kazalika najzil muhsinin, haka muke saka ma wato masu kyautata ayyukansu, masu ihsani, kyautata ayyukansu tsakaninsu da Allah, to sakamako da muke musu. Malamai sun yi maganganu walamma balaga ashuddahu ɗin nan yaushe. Wasu sun ba da shekaru kaza, wani 40, wasu ce 30 da kaza, wasu sun ce 30 da kaza. To ala ayi halin, abunda malamai suke faɗi cewa ashuddahu dai ya mallaki me, wato ya mallaki hankalinsa, kamar yadda Ibnul Jauzi ya kawo a cikin littafinsa Zadul Masir, yake cewa maganganun malamai sun nuna cewa wasu sun ba da shekaru, wasu sun ba da kaza. To amma abunda ake nufi ya mallaki hankalinsa, ya kai lokacin da ya mallaki mai hankalinsa, kuma zai iya karɓi wato abin nan sako na Allah Tabaraka wa ta'ala. To amma da yake galibi yadda aka nuna mana, wato shekara 40 mutum ya cika yadda yake. Halitta an gama, kuma an ka buga shekara 40, kamar yadda 'yan boko suke cewa yanzu kam sai law of diminishing return zai kama ka. Yanzu baya baya za ka koma, ba gaba ba kuma. Yanzu abubuwa duk za su koma baya ne. Da ka cika 40 dai to an gama. Hankali ya cika, komai ya cika. To haka wato wasu suka ce. Sai suka kafa hujja da cewa a cikin Suratul Nisa ya Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce kada a bama wato waɗanda ba su yara, waɗanda ba su kai, ba su mallaki hankalinsu ba dukiyansu, kada a yi kaza, a riƙe musu, a kula da shi har sai idan suka yi mai, har sai idan sun san menene suke yi, har sai idan kuma ana iya hararo wato shiryansu, sannan sai a basu. An gane wannan? Eh, Allah ya ce kada ba wala tutu sufaha'a.
ولا تؤتوا السفهاء أموالكم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم فيها واكسوهم وقولوا لهم قولا معروفا.
Allah Tabaraka wa ta'ala Ya nuna mana cewa waɗanda ba su mallaki hankalinsu ba, to kada a ba su wato dukiyansu. An gane ko ba su mallaki hankalinsu ba ta wajen shekaru, ko kuma dai ko ba su da hankalin. Dan akwai wani ga shekarun amma kuma babu hankalin. To ko da ya kai shekaru 40, in an ba shi dukiyarsa, in gidan ƙwallo zai je ya buɗe, in zai je ya ga Chelsea da Manchester, shine UEFA su ne, shine La Liga, shine wani Bundesliga, shine wane ne, to wannan ba za a bashi kuɗin shi ba. In an bashi kuɗin shi, in boot zai je ya saya, in shinga zai je ya saya, in jersey zai je ya saya, in ma duk ba za a bashi ba, don wawa ne har yanzu. An gane wannan? To sai ya kai an hararo ya kai hankali yanzu in aka bashi. To kaga a jarraba wato abin nan marayu har sai in an fahimci wato abin nan nasu hankali su tukunna.
وابتلوا اليتامى حتى إذا بلغوا النكاح فإن آنستم منهم رشدا فادفعوا إليهم أموالهم ولا تأكلوها إسرافا وبدارا أن يكبروا.
Hatta
ومن كان غنيا فليستعفف ومن كان فقيرا فليأكل بالمعروف.
Na'am.
فإذا دفعتم إليهم أموالهم فأشهدوا عليهم وكفى بالله حسيبا.
Na ce muku wannan digital ne yanzu, ku duk watakila ba ku gane me ya faru ba. An gane wannan? Amma su Malam Modibo, Imam za su iya gane abun da ya faru. Amma duk yanzu ba ku gane ba sai na yi magana. Ya gane ayan da na kawo ya karanta ɗin nan ba shi ne ya kamata ya kasance a bayanin ba. A cikin bayanin sai fahimci ga ayan da ya dace a kawo, sai ya yi a gyaro ta. Amma duk ba ku gane ba. An gane? Allah ya sanya albarka. Allah ya sa ‘ya'yanmu su haddace Alƙur'ani. Allah ya ƙara albarka. To kaga haka ake so, rayuwa ya yi albarka. An gane, alhamdulillah. Ala ayi halin sai an jarraba an tabbatar ya kai hankalinsa. To shine suka ce rushdahu walamma balaga ashuddahu, lallai ba wai sai shekarun ba, idan ya mallaki hankalinsa ya kai yanzu zai iya karɓi saƙo na Allah Tabaraka wa Ta'ala ya isar, to wannan babu laifi. Saboda akwal daban-daban da aka kawo akan abun da ake nufi shekarun shi din da abun da ake nufi a nan walamma balaga ashuddahu. To amma da ya kai ƙarfi, girman sa ya kai zai iya karɓi saƙon, Allah ya ce atainahu hukman wa ilman, sai aka haɗa masa abubuwa guda biyu. An gane wannan? Malamai suka ce hukman akwai maganganu kaman guda biyu ko uku ko makamancin haka. Atainahu hukman ai annahu, abunda ake nufi da shi alfiqhu wal aql. Allah ya bashi fiqhu, ya bashi fahimta. An gane, ya fahimci shari'arsa, ya fahimci abunda Allah yake nufi, sannan kuma ga hankali. Sannan ga hankali. To kaga wasu suka ce to wannan yakan ɗauki wannan. Shai Malami Mujahid ya ba da wannan tafsiri. Wasu kuma suka ce a'a, hukman annubuwa, annabci Allah Tabaraka wa Ta'ala wato yake nufi ko aka bashi a nan, kamar yadda Abdullahi ibn Abbasin wato ya faɗa. An gane, wasu suka ce a'a, an sanya shi mai hukunci ne. Duk dai kun gama fassaran kusan abu ɗaya ne yake tafiya. Saboda idan babu fikun, babu hankalin, ba yadda za a yi hukuncin. An gane wannan? Sannan kuma in babu annabci, ya zai iya isar, ya zai yi hukunci? Wannan duk kun ga ba zai yiwu ba. Sannan kuma shi tunda akwai annabcin, akwai shari'a din, to zai iya zartar da wato abin nan hukunci. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce ya bashi wa ilman, wato da ilimi. Haka Allah yake sakantawa mutanen kirki. Duk mutumin da ya yi mai kyau zai ga mai kyau tun a duniya.
Insha Allah.
Duk wanda ya yi mai kyau zai ga mai kyau. In ka gyara ka sani, in ka bata ka sani. Amma kun ga Allah ya ce haka yake sakanta ma mutane wato na kirki, mutane waɗanda suke kiyaye dokokinsa. To wannan kaga ya nuna mana cewa in ka kiyaye Allah, na kiyaye Allah, abin da duk muke nema tun a duniya sai Allah ya ba mu. Ka more a duniya, ka more kuma wato a aljanna. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya mu wato a cikin aljanna. Annabi Yusuf ya shiga jarabawa sosai. To yanzu an saye shi.
Kuma an kai shi gidan prime minister, an ce a gyara masa wurin zama, a riƙe shi ɗa ko kuma wato zai musu amfani. To ga kuma wani abun da zai fara shiga. Warawadat ullati.
وراودته التي هو في بيتها عن نفسه وغلقت الأبواب وقالت هيت لك. قال معاذ الله إنه ربي أحسن مثواي إنه لا يفلح الظالمون.
Na'am, ga jarabawa kuma. Warawa yanzu ba ya shiga ko yana tunani zai huta ba? To ga jarabawa. Dama wanda ya fi kowa haɗuwa da jarabawa manzannin Allah, annabawan Allah. Su sun fi mu jarabawa. An gane? Yanzu in mu za a jarraba da wannan jarabawa na farkon nan cikin masallacin nan, waɗanda za su ci jarabawan nan kaɗan ne. Bari mu fassara sai ka suranta inda kai ne ya za ka yi. Warawadat allati huwa fi baitiha an nafsihi. Sai matar prime minister sai ta ji tana son sa, ta buƙace shi a ranta, sai ta ji tana son wa Annabi Yusuf alaihi salam. An gane wannan? Shi bai san me yake faruwa ba. Wa ghallaqatil abwab, kawai sai ta rufe kofofi. Ka san gidan manya dole za a samu kofofi da yawa. An gane wannan? Kawai ta rufe wannan ƙofa, ta rufe wannan ƙofa, ta gama rufe ko ina, exit door ina ina ne duka, ba yadda za a yi ya fita. Shi bai sani ba, riga da an shirya masa wato wannan gadan. Shikenan bayan ta gama, wa qalat haytalak ko wa qalat hitalak, sai ta ce to shikenan yanzu ka zo. Ya zo ya yi me? Tana bukatan shi, tana buƙata ya yi lalata wato abin nan da ita, tunda ta gama shirin kome. To annabin Allah ne, amsa da ya bayar, ƙala ma'azallah, ina neman tsari daga Allah, ina nema Allah Tabaraka wa ta'ala ya tsare ni, innahu rabbi ahsana maswaya, lallai shi wato ubangidana ne kuma ya kyautata mini wato inda na zauna. An gane? Ya kyautata masa, ya riƙe shi, ya mutunta shi, ya ba shi duk abun da ya kamata a ce uba zai yi wa ɗa, duk abun da ya kamata a ce wato mai gidanka ya maka, ya riga da ya masa wannan. An gane? Wasu malamai suka ce innahu ɗin nan zai iya komawa wato da ya ce ƙala ma'azallah, ƙala ma'azallah innahu rabbi ahsana maswaya, tunda ya ce Allah ya tsare ni, to innahu din suka ce zai iya ha'un din zai iya komawa zuwa ga Allah, rabbi Ubangiji na, ahsana maswaya, shi Allah din kenan wanda ya kyautata masa, wato ya sa shi ya zauna, ya kiyaye shi har ya bashi inda ya kamata ya zauna, aka kyautata masa. An ce wannan duk zai iya ɗaukan haka. Ko ƙala ma'azallah, in ka tsaya nan innahu din sai ya koma shi kuma akan shi wato ubangidansa kenan ko? An gane wannan? To da wannan ɓangare mutane sukan yi ta tambayoyi, ko kuma wani in yana so ya abun nan naka sai ya ce maka to ai ku alƙalai kuma ai gaskiya kun kafirta, lauyoyi sun kafirta, saboda dan me mutum zai zo kotu ya ce my lord? Shi ya ji an ce lord ɗin nan ko, sai ya fassara shi da Allah. Da haka ya za ka yi ka ce my lord? Ya za ka yi ka ce your worship? Da yawa wayannan abubuwa suna mana irin wayannan tambayoyi. Wani kuma in yana so ya maka isgilanci, gashi kana karantarwa kana cewa a kaɗaita Allah, amma yaya mutum zai tsaya a gabanka ko kai ka tsaya a gaban wani sai a ce maka kuma my lord? In za ka ba da fassara yaya wadda muka sani irin fassarar mu, Ubangiji na ko? To sai malamai suka ce my lord abun da ake nufi Ubangiji na da lawyer yake faɗi a kotu, wannan baya taɓa aƙidar mutum, sai dai in ya ƙulla. Saboda me? A larabci akwai haka. To wannan aya na daga cikin ayoyi da ake fitar da mu. An gane? Ga Annabi Yusuf ya ce innahu rabbi ahsana maswaya. Waye ya ce rabbi din a wurin? Mai gidansa, prime minister. Amma kuma rabbi ɗin in kaga kamar yadda wato ake ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala. So ashe kenan idan aka faɗi abu, me ake nufi, yaya siyaƙin maganan yake? In har ya kudurta Allah da, ba loyan musulmin da zai je gaban alkali ya ce my lord da niyan cewa Allah shi, babu shi. An gane wannan? Wani lokaci suna faɗi ma ranka sai ɓaci, ba yadda ka iya ne kawai. E, dole kawai sai ka yi haka haka kawai, ba yadda ka iya. To don haka a gyara wancan masu cewa wato akwai kafirci a ciki dangane da wannan ɓangaren abin nan magana.
An gane? Innahu la yuflihu zalimun. Lallai yadda al'amarin yake, shi azzalumi wato ba zai rabauta ba. An gane wannan? To ku ga annabin Allah, ku ga yadda ya roƙi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya tsare shi dangane da abun da matan nan take nema. Yanzu kaga inda kai ne fa, shi yasa na ce muka fassara kowa sai ka suranta in kai ne yaya. Zaka ce Allahu ghafurur rahim ai. Wani yanzu tuni a can ya ce kai yamme matan mi tuba. Zaka daku. Duka zaka sha kawai wajen mala'iku. An gane wannan? Wani ya ce ai don shi annabi ne. In shi ne kaza, in shi ne kaza. Daga cikin musulmai sai wanda Allah ya tsare masa imani shi zai iya hayewa wannan. Matan shugaban ƙasa misali fa, an gane, matan shugaban ƙasa misali ta ce maka tana son haka gefe haka, ku gefe yaya. Wani ma yana nema da addu'a, Allah Allah yake nema Allah ya kai shi, saboda shi ko haram ɗin wai ya yarda. To kaga zai zama abun fariya a wurinka, kuma ka san zaka kama a zahiri a wawancinka kenan irin naka. To shugaban ƙasa ma kenan, bare a ce wancan. Ita kuma kun ga ta ga abun da bata taɓa gani ba ne ba. Annabi Yusuf alaihi salam kyakkyawa ne, wane mutum? Da haka shi yasa 'yan bidiya suke wahal da mutane, sai su ce in kana son farin jini bindu suratu Yusufu. Sannan suna son wahal da kai, wai a kowane kalman Yusufu wai sai ka rubuta da farin zuma. Wallahi an yi ta ba mu wannan wahalar. Amin, Allah sure mu. Allah. Duk inda Yusuf, alarama, yanzu ko alarama muka ce Yusuf, kalmar Yusuf, Yusuf ɗo nde noy kam haa nder suratu Yusuf ɗo? Akwai wahala ai, yana da yawa. To amma ka rubuta, ka rubuta, to a wari haa Yusuf ma, a lora a toɓɓa dawa, nda dawa kadi, njumri raneeri ko, yawa farin zuma, wai shi ma ai kaga farin zuman nan zai ƙara haskaka ka. Muka yi ta rubutawa, muka yi ta rubutawa, ashe farin jini kam kai kuɗi. Shi ne kawai maganin, ba haka ba ne ba? A zahiri abun da muka sani kenan, amma haƙiƙanin farin jini ka bi Allah. Shi ne farin jinin da baya ƙarewa, don in kuɗi ne in ya ƙare za mu gudu. In wannan ya canka, wannan ya yaga, wannan ya yaga, an ce o jippi hande ni ba za ka sake ganin kowa a gate ɗinka ba kuma. An ci kasuwa an watse. Amma in dai farin jini na Allah ne, daga sama za a fara shelantawa tukun. Allah ya ce, "Ina son wane. To ina son wane, mala'ika Jibrilu, ina son Salihu, yana ƙoƙari, yana ta ɗaukan wa'azi ta ko ina yana yaɗawa." An gane misali fa, yawwa. To sai a ce to a sama gaya wa mala'iku su so shi. Mala'iku sai su so shi. To a bayan ƙasa fa sai a saka soyayya, saboda ka bi Allah, ka kusanci Allah, kai ne nafila, kai ne karatun Qur'ani, kai ne kaza, har ka zama Allah na son ka. Idan Allah yana son ka kuma ai an gama, kowa ma ya ƙi ka in yana so. Ba haka ba ne ba? A dole za su so ka. Yana zagin ka a baki, amma a ransa ya sani kai, amma fa o ɗo habda fa. Amma kuma a baki yana zagi. Sai ce amma kuma yana ƙoƙari, to kaga alhamdulillah. So haka abun yake, Allah ya sa mu dace. Wannan sai ya sa ya ce shi ba zai yi haka ba, saboda wato wannan cin mutunci ne, wannan cin amana ne. Ina fata an gane. So don haka kar ka je ka zauna a gidan mai gidanka ya kasance wanda bai damu da tsarin matansa ba, matan babu tsoron Allah, ya tafi kasuwanci, kai kuma kana neman matarsa. Yana yiwuwa ko bai yiwuwa? Yana yiwuwa. Cin amana ne wannan. Ba za ka daɗe ba, Allah zai kama ka tun a duniya. Ina fata an gane. Allah Maɗaukaki ya tsare mana imaninmu. To yanzu gashi abun da ta ce, ga ta ce bismillah, ga kaza, ga kaza. Sai Allah ya ce, walaqad hammat bihi.
ولقد همت به وهم بها لولا أن رأى برهان ربه. كذلك لنصرف عنه السوء والفحشاء. إنه من عبادنا المخلصين.
Na'am, sai Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ce, walaqad hammat bihi, sai ta nufaci Annabi Yusuf alaihi salam, ta himmatu da Annabi Yusuf, wa hamma biha, shi ma sai ya nuface ta. Akwai bayanai da yawa da ya kamata mu yana, amma babu lokaci. An gane wannan? To sai dai abunda wasu suke kawowa a nan, da aka ce laula an ra'a burhana rabbihi, ba dan ya ga burhanin ubangijinsa ba, Ba dan ya ga dalili a wurin ubangijinsa ba, to da yaya? Aka ce da ya afka. To a wajen ganin burhan ɗin nan, menene burhan? Malamai sun yi ta maganganu, wasu sun yi ta kawo maganganu, a'a ya ga rubuta masa a sama wala tagrabu zina, a'a ya ga rubuta a katanga wala tagrabu zina, a'a ya ga babansa wato Annabi Yaqub ya ce karkai, a'a ya ga mala'ika ya ce karkai. Duk waɗannan an yi ta bayanai akai, kuma malamai sun bi ɗaya bayan ɗaya, wato sun warware al'amari. Babu wannan lokaci da za mu kawo wannan. Ala ayi halin, ya ga wani burhani, wato wani dalili daga ubangijinsa. An gane wannan? Wasu kuma da suka zo muna na zancen ma, wai sai su ce har ya tube wandonsa, sannan ya tashi zai auka mata, kawai sai aka masa tsawa, wai sai maniyi sai ya zube. Manzon Allah kake wannan abun nan, annabin Allah. To da haka wannan duk Isra'iliyat ne, Isra'iliyat ne. Irin waɗannan labaru duka a littafin Nasara, a Bible ake samu. Dan su ba su damu da su cewa annabawan Allah mazinata ba ne, kuma sun faɗa. An gane wannan? So shi yasa suke ɗaukan Isra'iliyat su sa. Sun ce Annabi Dawud ya yi zina, subhanallah. Sun ce Annabi Suleiman ya yi zina. Suka ce wane, ba abun da ba su faɗa ba ɓatancin nan. Akwai lokuta da muka yi waɗannan bayanan da abun da suka faɗa ko, to ba lokacin da za mu maimaita ba ne ba. Amma tunda muna karatun aƙida, duk inda muka samu insha Allah, shi yasa hikiman da yasa muke kawowa ku fahimci wannan. To amma annabin Allah ya wuce wannan, ba sai Allah ya yi haka zai hana shi afka ma wannan ba. Tsararru ne daga Allah Tabaraka wa ta'ala. To yana daga cikin dalili ma da malamai suka ce wa'ancan maganganu da aka yi ba su da ƙarfi. Ɗaya daga cikin dalilin suka ce daga Allah Tabaraka wa ta'ala, ɓangaren dalili daga Allah ɗin suna kafawa daga gaba ta gaba, kazalika linasrifa anhu su'a wal fahsha. Muka kawar da haka, da haka muka kawar da me, wato mummunan abubuwa, mummunan aiki wato a gare shi, da kuma alfasha da zina muka kawar. Ashe kenan Allah ya bashi wannan tsaro tun da farko, da haka ba zai nemi wato wannan jariman ba, ba zai aikata wato wannan laifin ba. Wannan ma kawai ya isa. Malamai sun kawo wannan. Sannan kuma innahu min ibadinal mukhlasina, shi yana daga cikin tatattun bayinmu. Nan ma sai malamai suka ce akwai dalili na shedan wanda yake wanke Annabi Yusuf alaihi salam, cewa da ya nuface ta ɗin nan ba da zina ba ne ba, ba da zina ya nuface ta ba shi. An gane wannan? Saboda me? Sai suka ce Allah ya ce innahu min ibadinal mukhlasin. An gane wannan? Shi yana daga cikin tatattun wato bayi na Allah Tabaraka wa ta'ala. Sannan kuma sai suka ce ga inda kuma lallai in an kawo magana aka istinbadi zaka fahimci Allah, wato shedan, akwai dalili na shedan ma wanda zai wanke Annabi Yusuf alaihi salam. Faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala, kawo mana aya inda shedan ya rantse da girman Allah ya ce zai halakar da mu gaba ɗaya. Kai browsing.
قال فبعزتك لأغوينهم أجمعين.
Na'am.
إلا عبادك منهم المخلصين.
Shikenan, aka ce wannan dalili da Iblis ya faɗa ma an gama. Dan da ya rantse ya ce ƙala fa bi izzatika la ughwiyannahum ajma'ina, da girmanka da buwayanka wallahi zan halakar da mutanen duniya gaba ɗaya. Haka shedan ya faɗa, amma da kansa kuma sai ya yi istisna'i. Da kansa sai ya ce illa ibadaka minhumul mukhlasina, sai bayinka tatattu nagari. To gashi Allah ya ce innahu min ibadinal mukhlasina. So ashe shedan ma ya nuna cewa Annabi Yusuf alayhi salam a wannan istinbadi da aka yi ba ya nuface ta wato da zina ba ne ba. An gane wannan? Mutumin ƙwarai ma baya zina, bare kuma a ce wato abin nan annabin Allah, ba zai taɓa yiwuwa ba. An gane wannan? Saboda ya danganci menene nufinka, menene niyyarka. Sai suka ce a to ba ku gani ba, annabi ya ce idan musulmai biyu suka haɗu da wukakensu, wannan ya zare, wannan ya zare, sai aka kashe ɗaya, annabi ya ce gaba ɗayansu suna cikin wuta. Sahabbai suka ce a to menene laifin wanda aka kashe? Sai annabi ya ce ai shi ma ya yi niyya akan ya kashe ɗan uwansa ne, da haka shi yasa gaba ɗayansu suke cikin me? Gaba ɗayansu suke cikin wuta. Niyyan babu takawa a ciki, dan abun da yasa bai kashe ba bai samu dama ba ne ba. Nufata da Annabi Yusuf ya yi a can akwai takawa a ciki, shi kuma ko ya nuface ta to takawan nan ya zo. In kuwa takawa ya hana mutum aiwatar da mummunan niyya ko sako, ba za a kama shi da laifi ba.
Mutum ne ya niyan saba wa Allah, ya shirya kaf zai yi zina, sai ya tuna Allah ya hana, ya tuna girman Allah, kawai sai ya ce mata ta tashi ta tafi. Lada za a rubuta masa, saboda ya bari ne don girman wa? Don girman Allah. Amma ya shirya tsaf zai yi zina da ita, an gama shiri, an gama kome, kamun ya kulle ƙofa sai ga abokinsa ya shigo. Abokin kuma da ya shigo sai ya zauna ya ƙi tafiya da wuri. Ya yi ƙoƙarin ya kore shi, aboki kuma ya ƙi ya tafi. Shi ma sai ya ga abin da ya ture wa buzu naɗi. So an buga, an buga, ita ma ta gaji, ta ce lokaci ya yi za a mata faɗa a gida. Da haka sai ta fita. To wannan takawa ne ya hana shi? Me ya hana shi yin zina? Abokin. Shi kansa idan ya fita, a kalmomi nasu na gayu, ce kai yau wannan ya mini yawa. E, ya kwafsa. Yau ka kwafsa ni wallahi. In ɗan boko boko shi kuma ya ce kai ka min wani shit yau ɗin na wallahi. An gane wannan? Wai na gama kawai, wahalalle ne fa, amma kalman gaye, wai na gama shiryawa, ya gama zai huta, zina zai yi fa, wai zai huta. Wannan kalmomi su ne. Sai ya yi zina ya ce, "Jiya na huta da ita." Wahala ka sha. Ba za ka san ka sha wahala ba sai ka je ka zauna a ce, "Ni kam na ji tana da kanjamau ko?" Za ka fara tambaya, "Amma an ce ai jini yana da ƙarfi, ko ka haɗu da wanda take da ƙanjamau, in jini na da ƙarfi ba zai kama." Ya rikice, ya fara kame-kame, yana neman hanyar da zai tsira. To Allah Maɗaukaki ya tsare mana imaninmu, mu bar sabo saboda girman Allah, ba dan wani ba. Kaga girman wanda kake sabawa, to wannan sai ya sa wato ka bar saba masa. Allah Maɗaukaki ya tsare mu. An gane wannan? Wastabaqal baba, mu yi a gurguje ko sai mu tsaya wa qala niswatun.
واستبقا الباب وقدت قميصه من دبر وألف يا سيدها لدى الباب.
Na'am.
قالت ما جزاء من أراد بأهلك سوءا إلا أن يسجن أو عذاب أليم.
Shikenan, yanzu ba ta gane ba zai yi ba, to sai Annabi Yusuf ya tashi, suka fara wato abin nan, yana nema ya gudu, yana nema ya tsira, sai suka kama rige-rige. Wastabaqal baba, ya fuskanci ƙofa kenan. Dama a can an ce mana wa ghallaqatil abwab, to yanzu yana neman hanyar da zai fita. To a lokacin kuma wa qaddat qamisahu min duburin, ya juya yana gudu sai ta kama kayansa ta baya, sai ta tsaga. Suna fitan ƙofa, wa alfa ya sayyidaha ladal bab, sai ta tawadda wato mijinta. Nan ma an yi maganganu kan sayyidaha ɗin nan, wane ne shi? Ba maganganun da dai malamai ba su yi ba, amma ana cewa wato ta samu mijinta wato yana zaune a bakin me, wato a bakin ƙofa. To tana da wayo, ya kamata mata suna da wayo. An gane, ta san ita ta yi wo abun da bai dace ba, ta san ita ta nema, amma tana fita kawai sai ga abun da ta ce, qalat ma jaza'u man arada bi ahlika su'an. Mata kenan. Sai Allah ya tsare ka fa. Kaga yar firit a gidanka nan ta rikita ka ɗin nan, Allah kawai zaka koma kai ta roƙo wallahi. Kar kai tunani wayan ka ci ka ƙoshi zaka ci nasara akan ta, babu, ba za ka iya ba. In Allah ya sakkara maka su kawai ka gode ma Allah. An gane? Sai ta ce, qalat, ta ce, ma jaza'u man arada bi ahlika su'an, menene sakamakon wanda ya nufaci iyalanka da mummunan aiki? Wanda ya nufaci iyalanka da mummunan aiki, menene sakamako? Bata bar shi yayi magana ba, saboda zai iya cewa a kashe shi. Amma tunda ta san ita ne ta nema, maza maza sai ta ce illa an yusjana au azabun alim. Shikenan. Ya kamata suna da wayo. An gane, amma kaga wannan tana da wayo, akwai karatu ai ita ma. Yawwa, kamun miji, tunda ta tambaya, da ya kamata ta yi shiru sai ta ji mai mijin zai faɗa. To amma wataƙila in ta ɗaga ƙafa ta yi shiru, ko akwai sanda a kusa da shi, zai iya maƙe Annabi Yusufu alaihi salam. To maza maza sai ta ba da option, sai ta ba da zaɓi. Tana cewa kai, illa an yusjana, wannan ko dai a saka shi a kurkuku, au azabun alim, ko kuma a masa azaba mai raɗaɗi. Kun ga dai babu kisa. Ta kawar da kisa kam. An gane? A cikin suran a gaba za mu ga zaɓin da ta bayar ɗin nan. Daga cikin zaɓin Me ya faru a ciki? Illa an yusjana au azabun alim, azabun alim, ko kuma dai ya shiga kurkuku. A ciki a gaban Allah ya yarda, in shekarun Allah ya bar mu, to za mu ga menene wato abin nan da gaba na illa an yusjana ɗin nan. Shi Allah Tabaraka wa Ta'ala ya zo ya kaddara da kansa, yayi addu'a, ya ce as-sijnu ahabbu ilayya mimma yad'unani ilai. Ka gani ko? Shi ya ce prison ma yake so ya shiga daga je aikata zina. Prison kai kuma fa har ka fita lafiya ba wanda ya ganka a anguwan, ba za ka take cewa ma gobe kuma yaya. Ai aka faɗi haka. Allah ya tsare mu. An gane wannan? Shikenan. Shi kuma malamai suka ce idan aka zarge ka akan wani abu, in aka ka samu dama, in akwai abun da zaka ce, kai ma ka ce wani abu. Eh, kar ka yi shiru, kai ma ka ce wani abu. Shi yasa Allah da kansa yake ba mu mutane dama. Zai caje ka, sai ya yi shiru, sai ya ji me zaka faɗa. Akwai irin waɗannan ayoyi da yawa kamar wanda muka taɓa karanta, ba sai ka karanta ba, inda Allah zai ce wa Annabi Isa alayhi salam, kai kace a bauta maka da mahaifiyarka da kaza da kaza da kaza. Ai Allah ya sani, ba shi ya ce ba, amma sai Allah ya tambaye shi, sai Allah ya shiru, shi kuma sai ya yi bayani abin da Allah Maɗaukaki ya sani. Wannan shine ake kira doctrine of fair hearing a musulunci. A shari'a aka samu ka ba ma mutum dama. Idan aka zo aka maka sharri, aka maka ƙarya, wane ya zage ka, wane ya ci mutunci, ba wai kawai ka tashi ka ce to shikenan yanzu za mu ɗauki mataki a kan shi ba. A'a, babu. Ku kira shi, ku karanta masa ga abun da aka ce, kai kuma me za ka ce? An fahimci wannan? So muke ba da uzuri. Kada ka ɗauki hukunci ba tare da ka ba da uzuri ba. Shi kuma da ya samu dama sai ya ce ƙala hiya rawadatni.
قال هي راودتني عن نفسي وشهد شاهد من أهلها إن كان قميصه قد من قبل فصدقت وهو من الكاذبين.
Shikenan, ya samu dama, shi kuma ya ce ƙala hiya rawadatni an nafsi, ita ce ta neme ni, ita ta buƙace ni. An gane? Shi kuma ya faɗi wannan. To da yake wanda aka samu shi ma ya san me yake yi, sai aka ce wa shahida shahidun min aliha. So sai aka samu wani mai shaida ya ba da shaida daga cikin mutanenta. Me ya ce? Sai ya ce ku duba ku gani, in kana qamisuhu qudda min qubulin, an gane, fasadaqat, in rigansa ya yage ta gaba to ta yi gaskiya, wa huwa minal kazibina, shi kuma makaryaci ne, shi ƙarya yayi. In rigan ya yage ta gaba, ya nuna yana struggling ne kenan ko? Ita kuma tana ture shi, ba ta so, ba ta so ta kama rigan, sai ya yage ta gaba. Aka ce to a duba wannan tukunna, ko kuma a duba me, wa in kana qamisuhu.
وإن كان قميصه قد من دبر فكذبت وهو من الصادقين.
Sai sake ce kuma wa in kana qamisuhu qudda min duburin, in kuma rigansa, kayansa ya yage ta baya, in ta baya ne, to fa kadhabat, ta yi ƙarya, wa huwa min as-sadiqina, shine yake da gaskiya. Wannan kuma ya nuna yana ƙoƙarin gudu, ita kuma tana bi tana son ta kama shi, nan sai ta yaga masa kayan. Abin da ya faɗa kenan ko? Yawwa, da yake adilai ne, sai me ya faru? Falan mara'a.
فلما رأى قميصه قد من دبر قال إنه من كيدكن إن كيدكن عظيم.
Shikenan, ba ya bayar ba. Falan mara'a qamisahu qudda min duburin, da ya ga cewa kayansa ya yage, rigansa ya yage ta baya, qala innahu min kunna, sai ce mata wannan yana daga cikin makircinku, wannan yana daga cikin makircinku. Allah ya tsare mu da makircin mata.
Amin.
Inna kaida kunna azim, lallai makircinku, kaidinku wato mai girma ne. In suka kulla maka fa zaka da ku. Ku bar bin waɗanda suke cewa wai karatun mata ba shi da amfani. Min oɗo yaha islamiyya mai ma miɗon yi'a wala ko canji, oɗo yaha jangirde mai ma wala ko waili. Wallahi in bata zuwa islamiyya ko, wata rana wanka za ka shiga, maimakon ka ɗauki wandonka ka sa ko, to sai ka rataya a kafaɗa ka fita. Duk wannan mai sauƙi ne. Wayannan mutanen ina Sai Allah ya tsare ka da su kawai. Allah ka tsare mu wato abin nan da kaidinsu. Ba shi yasa wasu suke cewa kaidinsu ya fi na shaitan ba? Sai ce tunda Allah ya ce inna kaida shaitan kana da'ifan, inna kaida kunna azim, to Allah ya tsare mu. To yanzu an duba an tabbatar. To shi Annabi Yusuf kuma yanzu me za a gaya masa to? Tunda dai gashi yawwa.
يوسف أعرض عن هذا واستغفري لذنبك إنك كنت من الخاطئين.
To an tabbatar yana da gaskiya. Tunda an tabbatar yana da gaskiya, ai sai a ce masa wani abu shi kuma. Shine sai ya ce masa, Yusufu a'rid an haza. Yusuf, ka kau da kai daga wannan, kai haƙuri ka kau da kai. Malamai suka ce ko maganan ma kar ka kawo. In ka kau da kai akan abu, to ba a so ka kawo ko magana. Saboda idan ka je kana faɗa, a'a, ga wace ta neme ni da kaza, wace, a'a, har yanzu kana jan hankali. Wanda bai sani ba ya sani. To amma ka kau da kai daga wannan, sai juya kuma wurinta, wastaghfiri li zambiki. Ke kuma ki nemi gafaran zunubinki. Ki nemi gafaran laifin da kika yi, innaki kunti minal khati'ina. Ke kin kasance cikin masu me, waɗanda suke aikata laifi, waɗanda suke yin ba daidai ba. An gane wannan? Kin kasance cikin waɗanda suke aikata abun da ba daidai ba. So sai ki nemi Allah ya gafarta miki kan laifin nan, wato zunubin nan, wannan laifin nan da kika yi. An gane wannan? To warware waɗannan bayanan gaba ɗaya daki-daki, insha Allahu, sai kuma shekara na gaba in Allah Maɗaukaki ya kai mu. Don haka nan na ba ɗaure ƙur'ani za mu yi ba. Ba a ɗaure ƙur'ani. Yawwa, tafsiri dai irin wanda ake yi a Ramadan, a cikin watan Ramadan kaman haka, to yanzu kuma sai watan Ramadan. Amma Ahlus Sunna shi bayi da lokacin hutu. Ina ka fito karatu, ina za ka je karatu, ina ka kwana karatu, ina za ka mutu karatu, ina za ka yi kuɗi sana'a na. Yawwa, kun gane ai. Kar ka ce ina za ka yi kuɗi karatu kuma ɗo ka holli a feway kadi. Jonta ka jawleeru a maɓɓitita. Za mu dakata a nan. Abinda muka faɗa daidai, Allah Tabaraka wa Ta'ala ya ba mu ladansa. Inda muka yi kuskure bisa tuntuɓen harshe ko ƙarancin ilimi, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya gafarta mana. Subhanakallahumma wa bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.
Tambaya ne? Akwai tambaya?
Akwai tambaya, bari mu ga ko tambayoyin suna da yawa, ba zai abun nan namu ba. Mu duba dai wanda yake hannu ko guda ɗaya haka. Saura sai a yi haƙuri, tunda bayan sallah muna karatu ba mu yawwa min haɓata Qur'anu mai sai Ramadan fahin. Sauran tambayoyin zan iya ajiyewa insha Allah. Na'am. Ɗuuɗay, gootel tan ma min hoosata. Gootel tan kanjum on. To, ina ga tambaya ɗaya ma za mu amsa. So tunda karatu kullum ana nan, modibbo ɗon, modiɓɓe ɗon, za a iya miƙa sauran tambayoyi da ba a amsa a nan ba, insha Allah. Wannan na cewa, "Assalamu alaikum. Allah ya ƙara mana son Annabi. Amin." Abu na farko tana cewa mijinta ne bayan sallan asuba. Wannan karatu tambaya ne na safe, amma sai na ga ya fi dacewa mu karanta akan sauran tambayoyi na maza ɗin da daddare. Da haka shi kaɗai za mu karanta. Saura insha Allahu, wato za mu iya miƙa ma wajen karatun malam insha Allah, a amsa tambayoyin a can insha Allah. Tana cewa mijina ne bayan sallan asuba ya zo ya tada ni, sai ya yi amfani da yatsansa wajen biyan buƙata da ni. Da na yi magana sai ya ce ba zai taɓa min azumina ba. Take cewa, "Malam, haka ne ko yaya?" Da Allah kun ji katoɓaran da ake yi ko? Modibbo, a nani? Akwai aiki har yanzu. Akwai aiki.
Bayan sallan asuba ya zo ya yi amfani da yatsansa, wato da a wajen matar. Sannan da ta yi magana ya ce a'a, ba zai bata azumi ba. Ko aina wani fatawa ya samo ne, ko a force headquarters na aljannu aka samu ni modibo a wurin ya bashi fatawan nan ne, ban gane ba. Abu na farko tukunna, kai kanka ka sani bayan sallan asuba, alfijir ya riga da ya keto har aka yi sallan asuba, ko matarka ce ba a yarda ba ka yi wani wasan da ma zai iya jawo maka ko muku wato ku ɓata azumin. Sannan kuma ka zo kana sa mata yatsa a al'auranta, kuma kana cewa ba zai ɓata mata azumi ba. Da haka ku ji tsoron Allah. Wannan kaga akwai rashin mutunta watan Ramadan, akwai rashin mutunta Alƙur'ani, akwai rashin girmama Allah Tabaraka wa Ta'ala, akwai wulakantar da Alƙur'ani da kuma wulakantar da watan Ramadan. Yanzu wannan in ya shiga wahala har yanzu yana cewa me yasa ya shiga wahala? Matarka har ta fi ka hankali tana cewa ba daidai ba ne ba. To ma banda ma ɗan nema kam ya me ka samu? Wahibi wannan ɗan nema ne. To me ka samu? Sai fushin Allah, zunubi. Kuma na ita na mun ansa cewa in dai wani abu ya fita a gabanta ya janyo mata fitan mazi ko mani, alwala abin da azuminta ya kari. Shi kuma haka, kuma tunda da gangan ne, in ba dai tilasta ta yi ba, ta amince aka yi hakan, azumi ya ɓaci, ga ɓacin azumi kuma ga mai ga kafara. Ga kafara. Don da ya kamata ta ce na yi ƙoƙari in ƙi, na tashi na yi kaza sai kama ni da ƙarfi, to wannan sai ya nuna wataƙila wato ya fi ta ƙarfi ko wani abu makamancin haka. So yan uwa, mu kiyaye Allah, mu bar wasa da Allah. Da haka maza maza ka tuba, maza maza ka nemi gafara tun da sauran kwanaki a Ramadan ɗin. Wannan a taƙaice kenan. Allah Maɗaukaki ya gafarta mana. Sai a yi haƙuri tun da akwai bayanai. Hukuncin azumi shine na ce idan abu ya fita, mana in mazi ya fita a gabanta, ta fidda mazi ko ta fidda mani, to azumi ya karye. Yawwa, ramako kuma shine ya ce in dai ba tilas ya sa ta ba, to azumi ya ɓaci, kuma dole ne akwai kafara, dole ne akwai 60. Shi yasa na ce inda ta ƙoƙarin hanawa ita ya fi ƙarfinta, to zai iya yiwuwa watakila ita sai a mata uzurin wato kafaran nan tunda dole ya sa ta ya fi ƙarfinta. To amma a bayananta bai nuna haka ba. Da haka har in azumi ya ɓaci, shi zai yi kafara, ita ma za ta yi kafara, sannan kuma su nemi Allah ya gafarta musu. In sun cika sharaɗin, Allah ya ga dama ya gafarta musu. Allah ya gafarta mana gaba ɗaya.
نعم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وإمام المرسلين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna miƙa godiyarmu zuwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, mai kowa mai komi, wanda ya raya mu zuwa wannan lokaci, ya ba mu damar haɗuwa a nan domin a halartar wannan zama na kammala karatun tafsiri mafi
Abin da aka taimaka wa marayu da gajiyayyu. Mun samu turmi 11 da yadi 10 daga wani bawan Allah. Wani still ya ba mu turame guda huɗu da yadi 10 guda. Mun samu turame wajen mata turmi 20 da yadi 11 a wajensu. Akwai Misbahu Sunna fi Da'awa, su abinci ne suka kawo, sun ba da spaghetti kwali guda shida da mai galon shida da magi kwali guda. Wannan ɗin mun yi distributing ne a gidaje muka ba wa marayu. Mun yi lissafin ba wa marayu guda 40 ne suka yi benefiting a wannan kayayyaki. Mun samu kuɗi wanda ya yi jimlar kuɗi 85,500. Wannan shine muka yi amfani da shi muka saya waɗansu kayayyaki da muka raba wa marayu. Muna da registered marayu wanda muka yi register ɗinsu a wannan watan Ramadana, mutum yara 381 su ne muka yi register. Mun ba su kayayyaki mutum 253, su ne suka samu kayayyaki a watan Ramadana. Ƙarin bayani shine ba a lokacin Ramadan ne kawai muke rijistarin yara ba. In mun bar haka ne shi yasa wata nan ba mu samun number da ya kamata mu samu. Shine muke kira ga 'yan uwa, duk inda aka samu an samu maraya ko sai a yi rijistarin da wuri. Akwai rijista a masallaci, sai a zo a yi rijistarin. A lokacin da za a zo a yi rijistarin, sai a zo da hoton yaron ɗin ko yaran da sunayensu da guardian nasu ko babbansu ko kawunsu da telephone number. Muna samun matsala a rashin yadda za mu samu wanda za mu ba wa kayayyaki. Yanzu wanda suka rage akwai wanda ya kamata mu ba su, amma ba telephone number. To abubuwa kuma juyawa ne ta yi, dole ne sai da telephone number nan ne za mu same su. Don haka muna kira ga mutane a dinga tura list ɗin a kawo a masallaci. Duk wanda aka zo aka bawa nan, ko ni ko Malam Ismaila ko Malam Salisu ko waye aka bawa, ga wannan maraya ne a anguwa kaza, sai mu karɓi sai mu rijista. Don zai iya ba mu lissafin da za mu yi kafin Ramadan. Muna da kaza, muna expecting kaza. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum. Ka manta akwai wanda ba da buhu biyu na masara da shinkafa.
Na'am. Alhamdulillah, wannan shine bahasi ko rahoto na kwamiti na marayu. Allah ya saka musu da alkhairi. Wataƙila za ku sha mamaki irin wannan adadi da aka samu na 381. Wani zai iya cewa yanzu duk marayu da suke gari na 381 kaɗai aka samu? Eh, akwai wasu matakai da ake bi wajen tantance su marayu su kansu. Za a iya samun marayu fiye da haka. To amma kuma abin da ake samu wajen 'yan uwa biyar, 10, 20 shine za a zauna a duba me ake da shi a ƙasa, sannan su waye kuma ake da marayu. Marayun aji aji suke. Akwai wani maraya wanda ya fi rayayye gata ma'ana. Akwai irinsu. Akwai kuma wasu marayun wanda kai ma ka sani a cikin marayun ma shi ma wani maraya ne kuma har yanzu. To saboda haka ana lura da wannan. Ga wannan yana da gata, yana da kaza, yana da kaza. Ma'ana yana da wayanda za su mishi kenan. Akwai wanda kuma bai da kowa, ko da akwai kowa kuma su ɗin ma ba su da ƙarfi, su ma suna buƙatar me? Suna buƙatar tallafi. To su ake fara ba da priority, ma'ana su za a fara dubawa tukuna. In an samu abun da zai wadatar da su, to in akwai ragowa, to shine sai a je a yi waiwaye a dubi wayancan. Sa'annan kuma ana samun, kun san ɗan adam ba wanda zai iya wa mutum sai Allah da ya yi shi. Saboda haka sai a yi haƙuri da abubuwan da ake gani ɗin. Wasu haka kaɗai za su kimtsa su zo su ce ga yara na marayu, kuma wallahi ba marayu ba ne. Mahaifinsu yana nan, mahaifiyarsu suna nan. Kawai hujjar da za ta bayar ko hujjar da zai bayar shine ai bai da ƙarfi. Kuma an ce maraya. Kuma sai ta ce a wallahi babansu ya tafi ya bar ni. To Allah ya sa mu dace. Waɗannan shi ne. Saboda haka kuma har yanzu ƙofan a buɗe ko an rufe? Ƙofa a buɗe yake na taimakon marayu. Ana taimaka musu da tufafi, abinci da duk abin da ya sawwaka. Allah ya ba da iko a Iyaka wataƙila shawarar da za a bayar shine nan gaba sai a faɗaɗa wannan gidauniya ɗin. Tunda dama ai an san lokacin da aka fara wannan. A lokacin da aka fara wannan, wasu suka ƙyamaci wannan gidauniya, suna ganin kaman neman cin kuɗi ne ko wani abu. To yanzu sai aka wayi gari, abun sai ya faɗaɗa, abun sai ya bunƙasa. Wurare da yawa ka ji akwai kwamiti na taimakawa marayu, akwai kwamiti na kaza. Sai mu duba wannan hadisi, man sanna fil Islam sunnatan hasana. To muna da lada kowaye ne ya zo ya ƙirƙiro wannan, insha Allah. Saboda haka nan gaba za a faɗaɗa. Waɗannan marayun za a samo musu me sana'o'i wanda za a koya musu. Za a ɗauki nauyinsu su je su yi karatu da sauran abubuwan da za a iya yi, insha Allahu. Fatanmu shine idan ana samun haɗin kai da shawarwari wajen 'yan uwa, ba abun da ba za a iya yi ba da yardan Allah. Bayani na gaba da za mu ji shine a wajen kwamiti na tafsiri, wanda ƙarƙashin jagorancinsu ne muke zama a wannan masallaci tun farkon wannan wata har zuwa wannan lokaci da muke bayani a nan. Saboda haka za mu gayyaci shugaban wannan kwamiti, Malam Adamu Sa'ad, shi zai zo ya mana bayani wani gwagwarmaya aka yi, waɗanne nasarori ya samu har ya kai ga aka tara mu a wannan masallaci ciki da waje, a ciki aka ɗauko alkali daga Yola aka kawo shi a nan.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وصلى الله على النبي الكريم. Jama'a, assalamu alaikum. Muna gode Allah Maɗaukakin Sarki da yardansa da ƙaddarawansa ya tara mu a wannan masallaci mai albarka, ba don komai ba sai karatun Alkur'ani mai girma. Muna gode Allah da wannan. Godiya musamman zuwa ga babban malaminmu, Barista Shehu Ahmad, da ya bar sungullolinsa a inda yake a Yola, ya bar iyalansa, ya zo musamman domin ya karantar da mu Alkur'ani mai girma. Muna gode masa, muna gode masa, ba abin da za mu gaya masa sai Allah ya saka da alheri. Godiya na musamman ga alarammominsa wanda suka taimake shi da karatun Alkur'ani wanda ake yi da safe na mata da kuma yamma na yanzu, su ma Allah ya saka musu da alheri. Godiya na musamman ga sauran malumanmu wanda suke tafsiri a sauran masallatanmu na unguwanni da alarammominsu, su ma muna gode musu, Allah ya saka da alheri. Godiya na musamman ga 'yan social media, kafafen yada bayanai irin na zamani, su ma sun yi ruwan gani sosai a wannan tafiyar. Yanzu hakan nan dai ana kallon mu a yanar gizo, wannan karatun da ake yi kullum ana gani, duk duniya ana ganin wannan karatun. To wannan ba ƙaramin ci gaba ne muka samu. Allah ya saka da alheri. Godiya na musamman ga 'yan agaji. 'Yan agaji sun yi rawan gani safe da yamma, dare da rana, suna aiki tukuru, su ma Allah ya saka musu da alheri. Godiya na musamman shine wanda zan yi yanzu na jama'a gaba ɗaya, wanda ya taimaka da naira 1, naira 2, sule 1, 1,000, 10,000. Jama'a ne suka taimaka wannan abun ya kai ga inda ya kai yanzu haka nan. Ana amfani da kuɗi ne wanda zai wannan hidiman gaba ɗaya. In ba don taimakekeniyan da mutane suka yi ba, ba zai kai wannan abun a yi shi yanzu haka ba. To amma mutane mun nemi taimako a hannunsu, mutane sun taimaka matukan taimako. Shine ya kawo ci gaban wannan tafsirin ya kai inda ya kai yanzu haka nan. Kaɗan daga cikin abun da mutane suka taimaka, kaɗan daga ciki a cikin kuɗin da muke amfani da shi, kaɗan daga ciki mai kawai a janareto da mota, mun yi lissafi ƙalilan abun da muke amfani da shi, naira